يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kiyayewarsa da kariyarsa da taimakonsa Subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Makon da ya gabata, mun gabatar da bayani game da mahaifi da mahaifiya da ‘yan uwa da dangi da ƙabila da mahaifar Sayyidina Usman radiyallahu an, da siffofi da halaye na mutunci da karamci da Sayyidina Usman ya siffatu da su. Yanzu za mu shiga gidan Sayyidina Usman domin mu ji iyalansa, wato ‘ya'yansa da matansa.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة.
Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ya auri mata a lokaci daban-daban a tsawon rayuwar da ya yi a duniya, duk a cikin musulunci. Matan da Sayyidina Usman ya aura duka guda takwas ne a lokaci daban-daban a zamani daban-daban. Matarsa ta farko wacce ya aura ita ce Ruqayya, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija. Bayan rabuwarta da mijinta wanda suka rabu tun kafin ta tare, mai suna Utubatu ɗan Abi Lahab, wanda aure ne aka yi na zumunci, tun da shi Abu Lahab ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda ƙiyayya da ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaba da musulunci, har sura ta sauka a kansa tana la'antarsa da matarsa Ummu Jamil, ‘yar Harb ɗan Umayya, sai suka yi fushi aka fasa wannan aure tsakanin Ummu Kulsum da kuma Utubatu ɗan Abi Lahab da kuma Ruqayya. Don haka wannan sai ya zama alkhairi, Sayyidina Usman ya auri Ruqayya ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen Makka sun yi farin ciki da wannan aure, saboda yadda aka san mutuncin Sayyidina Usman da kirkin Nana Ruqayya. Har wani mawaƙi yana cewa a lokacin da za a kai Nana Ruqayya ɗakin mijinta, yana cewa: "Ahsanu zawjaini ra'ahuma insanu Ruqayyatun wa zawjuha Usmanu." Wato mafi kyawun abin gani na ma'aurata da ɗan adam ya taɓa gani shine Ruqayya da mijinta Usman. Wannan yana na a cikin Usman bin Affan na Dr. Sallabi shafi na 22 da kuma Ansabul Ashraf shafi na 89. Tare suka yi hijira zuwa Habasha a cikin watan Rajab shekara ta 5 daga annabta. Shi Sayyidina Usman ya jagoranci wannan tawaga mai ɗauke da mata 12 da mata huɗu. Har Ibnul Qayyim ya ce, Sayyidina Usman shine mutum na farko da ya fara ƙaura tare da iyalansa tun daga zamanin Annabi Lut alaihi salam. Kamar da ya zo a cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 1 shafi na 24 da Ar-Rahiqul Maktum shafi na 98. Da hijira ta biyu da ta uku zuwa Madina, suna zaune tare duk tsawon waɗannan shekaru. A shekara ta biyu bayan hijira zuwa Madina, ta kamu da rashin lafiya lokacin za a fita yaƙin Badar, aka bar Sayyidina Usman a gida yana jinyarta. Bayan dawowa daga Badar, ana murna an samo nasara a yaƙin Badar, kuma aka tari ‘yan jana'iza sun dawo daga binne Ruqayya matar Sayyidina Usman ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mata rasuwa. Ta haifawa Sayyidina Usman ɗa namiji mai suna Abdullahi, wanda shine babban ɗan Sayyidina Usman, wanda ake masa alkunya da shi. Wannan ita ce matar Sayyidina Usman ta farko a cikin matan da ya aura daban-daban guda takwas.
سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني أترى.
Matar Sayyidina Usman ta biyu ita ce Ummu Kulsum, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙanwar Nana Ruqayya. Daga wannan guri ne mutane suke yin koyi, idan mutum ya auri wata mata, idan Allah ya mata rasuwa, sai a bashi ‘yar uwarta Domin a ci gaba da zumunci. Matar Sayyidina Usman ta uku ita ce Fakita bintu Gazwan, ‘'yar uwar Utubatu ɗan Gazwan. Ta haifa wa Sayyidina Usman ɗa mai suna Abdullahi Asgar, wato Abdullahi Ƙarami. Matar Sayyidina Usman ta huɗu ita ce Ummu Amru bintu Jundubul Azdiya. Ta haifa wa Sayyidina Usman ‘'ya'ya guda biyar. Wato a cikin matan Sayyidina Usman duka, wannan ita ce tafi kowace yawan ‘'ya'ya tare da Sayyidina Usman, domin ita kaɗai ta haifa wa Sayyidina Usman ‘'ya'ya guda biyar. Akwai Amru ɗan Usman, akwai Khalid ɗan Usman, akwai Abanu ɗan Usman, akwai Umar ɗan Usman, akwai Maryam ‘'yar Usman. Matar Sayyidina Usman ta biyar bayan rasuwar Ruqayya da Ummu Kulsum ita ce Ummul Banina bintu Uyaina bin Hisnin Alfazariya. Ta haifawa Sayyidina Usman ɗa guda ɗaya mai suna Abdulmaliki ɗan Usman. Sayyidina Usman ya auri wata mata kuma mai suna Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a al-Umawiya. Ta haifawa Sayyidina Usman ‘'ya'ya, akwai Aisha ‘'yar Usman da kuma Ummu Aban ‘'yar Usman da kuma Ummu Amr ‘'yar Usman. Sai kuma ya auri wata mata mai suna Na'ilatu bintu Farafida al-Kalbiya, da tana yin addinin Nasara, sai ta musulunta. Har wasu malamai suna ga sai bayan ya aure ta ta musulunta, wasu ka ce a kafin ya aure ta ne ma ta musulunta, kuma ta inganta musuluncinta. Kamar da ya zo a cikin Tarihu Ɗabari, juzu'i na 5, shafi na 441, da At-Tamhidu wal Bayanu fi Maqtali Shahidu Usmanu, shafi na 19, da Al-Aminu Zunnurain na Mahmud Shakir, shafi na 464. Sayyidina Usman yana da ‘'ya'ya guda 16, maza tara, mata bakwai.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم.
‘Ya'yan su ne akwai Abdullahi, ɗan Ruƙayya ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan Sayyidina Usman. An haife shi kafin hijira da shekara 2, ya rasu a Madina sakamakon cakarsa da zakara ya yi a fuska kusa da ido, ciwo ya rure har ya bayi zuwa ga ajalinsa. Ya rasu a shekara ta 4 bayan hijira, yana da shekara 6 a duniya, kamar da ya zo a cikin littafin Mahmud Shakir, shafi na 364, da At-Tamhid wal Bayanu fi Maqatali Ash-Shahid Usman, shafi na 19. Ɗa na biyu ga Sayyidina Usman shine Abdullahi al-Asgar, ɗan Fakitata. Sai ɗa na uku shine Amru ɗan Usman, mahaifiyarsa ita ce Umma Amru. Ya yi karatu a wajen babansa da Usamatu ɗan Zaid da Hassan ɗan Aliyu, Allah ya ƙara musu yarda, da Malam Sa'idu bin Musayyib da kuma Abu Zinad. Wannan ɗa na Sayyidina Usman ya yi karatu a wajen waɗannan manyan malamai, don haka ya ƙoshi da karatu. Ya auri Ramlatu ‘'yar Mu'awiyatu ɗan Abi Sufyan. Ya rasu a shekara ta 80 bayan hijira. Ɗan Sayyidina Usman na huɗu sunansa Khalid ɗan Usman. Ɗan Sayyidina Usman na biyar sunansa Abanu ɗan Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Sunan mahaifiyarsa Umma Amru. Shi Abanu yana cikin malaman fiƙihu manya, ana yi masa alkunya da Abu Sa'id. Ya yi gwamna shekara 7 a Madina a lokacin Abdulmaliki ɗan Marwan. Malam Zaidu ɗan Sabit ya ji wasu hadisai daga gare shi, wanda shi kuma ya ruwaito daga mahaifinsa Sayyidina Usman. Daga ciki akwai hadisin nan da yake cewa wanda ya karanta wannan addu'a ƙafa uku a farkon dare da rana, babu abin da zai cuce shi. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Wanda al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi mai lamba ta 3385 a cikin Sunan Tirmidhi. To wannan hadisi Abanu ɗinnan ne ya rawaito daga babansa Usman, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda yake karanta wannan addu'a kafa uku da safe da yamma, babu abin da zai cuce shi. A lokacin da shi ma Allah ya jarabce shi da mutuwar ɓarin jiki, sai ke gaya mutane, jiya na manta ban yi wannan addu'a ba ne shi, don Allah ta'ala ya zartar da ƙaddararsa sai ya mantar da ni ban yi ba. Amma ya ce duk wani bala'i in na karanta wannan addu'a Allah yana tsare ni. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Yana cikin faqihan Madina, ya rasu a shekara ta 105 bayan hijira. Kamar da ya zo cikin Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 4, shafi na 253, da Tarihul Quda'i, shafi na 380. Na shida daga cikin ‘'ya'yan Sayyidina Usman shine Umar ɗan Usman ɗan Affan, mahaifiyarsa ita ce Umma Amru, wanda ita ce tafi yawan ‘'ya'ya a matan Sayyidina Usmanu kamar yadda bayani ya gabata. Na bakwai shine Alwalid ɗan Usman, mahaifiyarsa ita ce Fatima ‘'yar Walid.
ɗan Abdishamsu ɗan Mugira al-Makazumiya. Na takwas shine Sa'idu ɗan Usman, mahaifiyarsa ita ce Fatima ‘'yar Walid, ya yi gwamna a Khurasan a lokacin Mu'awiya. Ya rasu a shekara ta 56. Na tara shine Abdulmaliki ɗan Usman, mahaifiyarsa ita ce Ummu Banin, ya rasu yana ƙarami. Wasu malaman suna ƙara ɗa na 10 mai suna Ambasatu, wanda Na'ila matar Sayyidina Usman ta haifa masa, duk da wannan akwai saɓani. Wannan su ne ‘'ya'yan Sayyidina Usman maza guda tara ko 10, idan aka ƙara da Ambasatu, kamar da Malam Sallabi ya kawo a cikin tarihin Sayyidina Usman shafi na 18. ‘'Yan Sayyidina Usman mata sun haɗa da akwai Maryam ‘'yar Usman, akwai Ummu Sa'id ‘yar Usman, akwai Aisha ‘yar Usman, akwai Ummu Abban ‘yar Usman, akwai Ummu Amr ‘yar Usman. Sayyidina Usman ya taso a zamanin jahiliya mai kima da daraja da mutunci a tsakanin Qurayshawa. Kamamme, ba a san shi da aikata alfasha da munkari ba. Bai taɓa shan giya ba, tare da yadda ta zama kamar ruwan sha a wannan zamani. Ana ganin ita ce wayewa da birnantaka. Har wasiya mutum yake idan ya mutu a ɗora masa giya a kabarinsa, a dantasa kabarinsa da giya. Sayyidina Usman yana cewa game da giya, tana gusar da hankali da tunani, tana sa maye da tambele, don haka ban ga hikimar shanta ba. Wannan tun kafin Allah ya haramta ta. Allah ya ƙara yarda da Sayyidina Usman yana cewa ba a sani da waƙe-waƙe ba ko da ƙwaƙuduba ba. Hannuna na dama bai taɓa shafar gabana ba tun da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Ban taɓa shan giya ba a zamanin jahiliya da musulunci, ban taɓa yin zina ba a zamanin jahiliya da musulunci. Wannan yana a cikin Hilyatul Auliya, juz'i na 1, shafi na 60 zuwa 61. Lokacin da Sayyidina Usman ya cika shekara 34, ya zama hamshakin ɗan kasuwa wanda ya mallaki maƙudan kuɗi. Tunda sana'arsu ɗaya da Sayyidina Abubakar, sai ya kirawo shi zuwa ga addinin musulunci, ya bayyana masa kyawunsa da tsarinsa, ya kuma gayyato shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya ƙara masa bayani. Don haka da zuwa babu wata wata sai Sayyidina Usman ya karɓi addinin musulunci. Har Malam Abu Ishaq yana cewa shine farkon shiga addinin musulunci bayan Nana Khadija da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali da kuma Zaidu bin Harisa. Sayyidina Usman shine biyo baya. Wannan yana nan a cikin Asiratun Nabawiya ta Ibn Hisham, juz'i na 1, shafi na 287 zuwa 289. A wata ruwayar ta zo cewa dalilin musuluntar Sayyidina Usman shine wata rana sun tafi kasuwanci zuwa ƙasar Sham, sai suna tsakanin wani guri da ake kira Ma'anu da Zarƙa, sai suka kwanta suna hutawa, sai bacci ya ɗauke su. Sai suka ji wani mai kira a cikin bacci yana cewa, ya ku masu bacci ku farka, Ahmad annabin Allah ya bayyana a Maka. Suna isowa sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wazi, da shi da Dalhatu bin Ubaidillah sai suka isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi masa bayani, sai ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Nan take suka amsa, domin sun sami musulunci yana kira zuwa ga abin da suke so na kaɗaita Allah da bauta da tsayar da adalci da gaskiya da mutunci da amana da haɗin kai da tausayi da rahama da jin kai da girmama manya da tausayawa ƙanana da alkhairi da kyauta da dukkan abin kirki da arziki da halin ƙwarai. Ya kuma hani ga shirka da tsafi da dukkan abin ƙi. Sayyidina Usman ya ci gaba da kira zuwa ga addinin Allah Ta'ala, shi ma ya samu mutane da yawa suka shiga addinin musulunci ta hannunsa. Sayyidina Usman ya gamu da jarrabawa, ya kuma fuskanci matsaloli masu yawa daga amminsa mai suna Alhakamu bin Abil As bin Umayya, wanda ya takura wa Sayyidina Usman tunda a hannunsa ya taso. Shi mahaifin Sayyidina Usman ya rasu, har ta kai sai da ya ɗaure Sayyidina Usman. Amma da ya ga abin ba na wasa ba ne, sai ya ƙyale shi ya kama gabansa. Kamar da ya zo cikin At-Tamhid wal Bayanu fi maqatal Shahid Usmanu, shafi na 22. Bayan kubutarsa daga hannun amminsa, sai ya auri na Ruqayya ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare suka yi hijira zuwa Habasha. Bayan takurawar Qurayshawa ta yi yawa ga waɗanda suka sami ‘yanci daga bautar wani Allah zuwa ga kaɗaita Allah da bauta. Da abin ya yi zafi sosai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Law kharajtum ila al-habashati fa inna biha malikan salihan la yuzlamu indahu ahad." Yace da za ku fita ku tafi ƙasar Habasha, domin a ƙasar Habasha akwai wani sarki nagari wanda ba a zalunta kowa a gurinsa. Wannan yana a cikin littafi Alhijratu fil Qur'an shafi na 290 da kuma Asiratun Nabawiyya ta Ibn Hisham juz'i na 1 shafi na 413. Sun tafi zuwa Habasha ƙarƙashin jagorancin Usman bin Affan da Usman bin Maz'un.
Sun tafi a jirgin ruwa, wanda suka biya rabin dinare ga kowane fasinja, su 16, maza 12, mata huɗu. Suka isa Habasha, suka samu nutsuwa da ‘yanci da kwanciyar hankali, tare da cewa sarkin garin a zamanin Kirista ne, amma yana bayar da ‘yancin addini, yana kuma tsayar da adalci. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓawa musulmi ƙasarsa. Wannan ya nuna mahimmancin tsayar da adalci da ‘yanci a bayan ƙasa, kuma ƙasar da take kwatantawa ta fi wacce ba ta kwatantawa alkhairi da albarka da zaman lafiya, ko da wanda ba musulmi ba ne shugabanta. Bambanci tsakanin sharri da alkhairi komai ƙanƙantansa shi ne tsarin tarbiyya da aka fara assasa harshashinsa a addinin Musulunci. Don haka sahabbai ba sa sakaci da alkhairi komai ƙanƙantansa wajen yi, ko ba sa sakaci da sharri komai ƙanƙantansa wajen bari, domin rena saɓo shi yake kawo rashin ganin girman wanda aka yi wa, kuma daga ƙanana ake komawa manya. Haka rena aikin alkhairi shi yake kawo rashin sabawa da yinsa, wanda yake kawo salancewar imani a cikin zuciya. Sai ka ga idan ana karanta wa mutum abin da sahabbai maza ko mata suka yi na alkhairi, yana mamakin yadda ɗan adam zai iya haka. Ba komai ba ne, aƙida ce da tarbiyya da aiki da fifita gidan lahira a kan gidan duniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin tambayoyin kundin tarihi. Tambayar mu ta farko ta fito ne daga Yahaya Sarkin Gandu Tudun Yola, da yake cewa shin Malam Annabi Yusuf yana da 'ya'ya ne ko kuwa? Ka huta lafiya.
Annabi Yusuf annabin Allah ne mai daraja, yana cikin annabi ɗan annabi guda biyar da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Wato Annabi Yusuf ɗan Annabi Yaƙub, Annabi Yaƙub ɗan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim, da Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim, da Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, da kuma Annabi Dauda ɗan Annabi Suleiman. Waɗannan su ne annabawa, ‘ya'yan annabawa. To amma a cikin Alƙur'ani bai mana bayani akan zuriyar Annabi Yusuf su nawa ne ko daga ina suke ba, haka ba mu samu wannan a hadisi ba. Daidai abin da ya tabbata cikin littattafai na tarihi wanda ake rawaitowa daga Banu Isra'il sun nuna Annabi Yusuf yana da zuriya, kuma daga ciki aka samu waɗannan ƙabila 15 waɗanda ta cikinsu ne Annabi Musa ya fito, kuma su ne suka ginu suka bayar da cincirindan wato Banu Isra'il, wato ‘ya'yan Annabi Yaƙub, tunda dama Isra'ila ana nufin Annabi Yaƙub da shi.
Malam, menene ma'anar sunan Nadiya, kuma wace ce mai asalin sunan daga Nadiya?
Sunan Nadiya a harshen Larabci yana ɗaukar ma'anoni guda huɗu. Mai yawan kyauta, as-sakhiya, ana kiranta Nadiya. Sannan anubtalla, wacce ta jiƙe da ruwa, ana kiranta Nadiya. Sannan annadiya ɗin, annadiya, wacce ta zamo kamar mai albarka. Sannan farkon abu ana kiransa Nadiya. Da haka waɗannan ma'anonin duka masu kyau ne in an kalle shi ta wannan ma'ana. Sannan Nadiya yakan zo da ma'anar kulab ko majalisar taro, kamar yadda Allah ya ce falyada unadiya sanada uzzabaniya. To idan waɗancan ma'anonin guda huɗu aka duba, mai kyauta, mai danshi, farkon abu, mai albarka, mai alheri, aka sa sunan Nadiya, to ta waɗannan ma'anonin ba yi da cutarwa, za a iya sawa.
Malam, a mazhabobin nan guda huɗu duk wadda mutum ya ɗauka ya yi addini, addininsa ya yi ko kuwa akwai gyara? Ka huta lafiya daga Alhaji Mukutar Kurna Tudun Bujuwa.
Waɗannan mazhabobi duk suna kan shari'a, da mazhaban Malik, da mazhabar Ahmad, da mazhabar Abu Hanifa, da mazhabar Imam Shafi'i, da mazhabar Zahiriya, da dukkan mazhabobin fiqihu da aka gina su akan tafarkin sunna. Shine wanda duk sun yarda da Qur'ani, sun yarda da hadisan manzon Allah, sun yarda da martaba da ƙimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka waɗannan mazhabobi ne na alkhairi waɗanda za a iya bautawa Allah da ijtihadin da suka yi, matuƙar bai ci karo da wata aya ta Alƙur'ani ko ta hadisi ba. In ko ya ci karo, to sai a bi hadisin su kuma a nema musu gafara a wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma a girmama su a mutunta su.
Malam, ina so a bani tarihin Hafiz Al-Asqalani. Ka huta lafiya daga Nura Sudais Dakata.
Ibn Hajar al-Asqalani sunansa Ahmad ɗan Aliyu, an haife shi a Masar ranar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 773. Kuma wata baiwa da Allah ya wannan babban malami, ya haddace Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya tun yana ɗan shekara 5. Ya yi yawon karatu a duniya, daga ciki ya je Makka a shekara ta 785. Ya yi karatun fannoni da dama, inda ya fi ƙwarewa shine fannin hadisi. Har malamai sun ce idan an ce Alhafiz aka yi shiru, to shi ake nufi. Har wani babban malami cikin malaman zamanin na hadisi yana cewa har yau wata mahaifiya bata tsugunna ta haifi ɗan da Allah ya bashi ilimin hadisi a duniya ba Kamar Alhafiz Ibn Hajar Asqalani. Wanda ya faɗi wannan magana shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wanda shi ma babban malami ne na hadisi. Ya rasu a ƙarshen watan Zulƙa'ada shekara ta 852, yana da shekara 77 a duniya. Daga cikin abin da ya bari a duniya na alkhairi akwai babban sharhin da ya wa Sahihul Bukhari mai suna Fatahil Bari, wanda ya rubuta shi a tsawon shekara 29, da kuma babban littafin nan na tarihin sahabbai mafi girma a duniya shine littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, wanda ya ba da tarjaman sahabbai sama da 12,000, da kuma littafinsa da ya shiga ko'ina shine Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Haka wannan babban malami ne, Allah ya saka masa da alheri ya masa rahama.
Malam, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama azumin shekara nawa yayi kafin ya koma ga Allah subhanahu wata'ala? Ka huta lafiya daga Rabi'u Fele Shirawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi guda takwas ne, ko na shekara 8, domin an wajabta azumi ne a shekara ta biyu bayan hijira. To daga wannan shekara aka fara, in daga wannan shekara aka fara kenan an yi azumi tara kenan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da ya rasu a shekara ta 11 bayan hijira, 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litinin da safe ko da hantsi.
Malam, yaya zan yi idan ana ta maimaita sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da nake yin sallah a lasifika ko kuma hakan nan? Ka huta lafiya daga Ɗahir Zizu Zage.
Wanda ya ji ana ta ambatan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kamata shine ya tai masa salati. Idan a ban ɗaki yake sai ya masa a zuciya, in yana cikin sallah ya masa a zuciya. Amma in ba haka ba, duk sanda mutum ya ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ya masa salati. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an durmuza hancin wanda ya ji an ambaci sunana bai mun salati ba. Haka kuma cikin amin da ya faɗa guda uku ya ce wanda duk aka ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai masa salati ba, to in Allah ya kai shi wuta Allah ya danna shi a ƙuryarta. Hakanan ya ce wanda ya manta yi min salati to ya kauce hanyar aljanna. Da haka a yawaita Annabi sallallahu alaihi wasallama salati a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane guri. Amma in gurin da ba a yin magana ne, to mutum ya ji sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girmamawa, wasu malamai suka ce sai ya masa salati a zuciya. In kuma gurin da ana iya magana ne, to sai ya yi salatin a fili ƙarara. Kuma kada mutum ya gaji, kada ya ƙosa da yawan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, domin alkhairi yake jawo mai yin sa. Mutum yana samun albarka da ɗaukaka da daraja da martaba a rayuwarsa in gidan yana yawaita wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Kamar yadda hadisai suka zo, wanda yawa Annabi salati ƙwaya ɗaya Allah zai masa salati 10. Wannan ne yasa da aka aiko Jibrilu da wannan saƙo, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sujjada godiya ga Allah da Allah yau al'ummansa wannan daraja da girmamawa. Da haka mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada mu kosa ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da salati.
Kai mu.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum.
تراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.